أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma. Yau 2 ga wata na Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1447 ko? Muna godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci. Kafin mu ci gaba, akwai tambaya wadda aka rubuta, kuma a nan aka rubuta ta, amma mun amsa ta a masallacin sarki. To, ba mu sani ba ko mai tambayar baya zuwa can. Duk da ma dai ba tambaya ba ce, kawai cewa yake yi, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ma lafiya. Yadda muka shiga watan Ramadan lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshensa lafiya, ya karɓi ibadunmu, amin. Malam, don Allah ka ja hankalin hukumar ruwa, Water Board, ana fama da rashin ruwa ga watan Ramadana, su taimaka suna ba da ruwan don a samu sauƙi." To, an dai ji takardar ko? Kaga ai ba tambaya ba ce, roƙo yake so ko kuma a ja hankalin Water Board. Ina ma'aikacin Water Board yake a nan? Babu? A'a, ko dai ba zai fito da kansa ba saboda tsoro. Ba abin da za mu maka, illa kawai za mu baka saƙo ne zuwa wajen GM ko? To, ma'aikacin Water Board, tun da kana jin mu kai shiru kuma kake ka fito, to ka ji abin da mutane suke kokawa. Kuma ana neman da ku taimaka domin mutane su samu sauƙi. Kuma gaskiya ni ma shaida ne akan ba a samun ruwa. Sai dai ban sani ba ko ku kuna samu? Ni dai na yi sati ya kai 6 ko 7 ban ga ruwan ba. Ni jiya ma ban gani ba malam. Kai ne ka gani jiya, amma ni ban gani ba. Ni ban samu ba jiya ma. Kuma ni ba na jin cewa Water Board tana bi na kuɗi. Ni na biya kuɗin ruwa. To kaga ba za a sayar mun ba kuma ba a bani ba, kuma an karɓi kuɗi na. Haka ne? To kada dai mu tsawaita magana. Muna roƙo. Roƙo muke yi ko? Tunda an ce a taimaka, na ɗauka ko ma'aikacin ruwan ne ya shigo. Muna roƙo da a taimaka a samar. Sannan su kuma al'umma su ma sai su taimaka su biya kuɗin ruwa ko? Ai, ba za ka ce baka samu ba kuma baka biya kuɗi ba. Ko kuma ka je ka yanke wani pipe ka rinƙa sayarwa ma ruwan al'umma ko? Da na ji duk ma'aikatan Water Board ɗin su ma suna kuka wani lokacin. Ana datse pipe sai mutum ya rinƙa tara kuma ya sayar. Kuma ga wasu sun biya kuɗi a gari kuma ba su samu. To wannan shi kuma nau'in menene? Zalunci ne ko me? Ba za ka yi magana ba? Saboda yanzu an shigo layin ka ko? Zalunci ne mana.
In dai za ka iya datsewa kuma ka tara kuma ka sayarwa mutane wanda ruwan ba naka ba ne, ai kai ma ba ka yi abin da ya kamata ba. Don haka dai muna roƙo a kalli wannan al'amarin. Allah kuma ya sa a dace. Idan suna da wasu matsaloli a wurin, to muna roƙon Allah ya warware musu domin mutane su samu ruwa. Wani lokaci watakila ko rashin kuɗi ko wani abu mai kama da haka, ko wutar lantarki, ko kada dai mu sama musu uzuri. Watakila su sa fito su faɗi uzurinsu da ya sa ba a samu ruwan. To amma dai mu fatanmu shine Allah ya warware komai a samu ruwan, saboda wannan lokaci gaskiya ana buƙatar ruwa sosai. Na biyu, mai tambaya yana cewa wannan, assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Malam, mu ne barayi suka shiga gidanmu har suka sari wato yayana da matarsa. To sai muka bi su muka kuma sai muka bi su kuma muka bi su muka kama mutum ɗaya, muka masa duka. Sai daga baya aka ce mana ya mutu a asibiti. Shi malam, akwai kafara a kanmu? Na gode. Mai Muguni yana da wasu maganganu akan irin wannan. Ba za mu iya ba da amsa kuna da kafara ko ba ku da kafara ba, domin ba ku ba mu cikakken bayanin wajen kama shi ya aka yi. A wajen ya fito ne da makami ku zai cin muku, ko ma kuka cin masa, ko yaya aka yi, ko kuma gudun tsira yake kuka kama shi. Yana da magana guda biyu. Idan gudun tsira yake, ba ya fito da makami ne yana son ya cin mai kashe ka ba, kai kuma kai abin da ka kare kanka, sai aka samu mutuwa a nan. To a nan ne malamai suke da ganin kana da mafita. Amma in ba da wannan ba ne, kawai dai irin abun nan ne da ake a bakin kasuwa ko a bakin tasha, a ce ɓarawo, sai mutum ba a ɗauka masa komai ba, sai ya fito da kulkinsa ya tsaya a bakin hanya yana jiran ɓarawo ya iso, yana zuwa sai ya raɗe shi. Wannan idan ka kashe shi, shari'a ba za ta yadda maka ba, saboda na farko dai tukunna ba haka ake yi ɓarawo a musulunci. Na biyu, ba kayanka ya sata ba. Na uku, baka kai shi inda za a hukunta shi ba, domin shari'a ba ta yadda ɗan adam ya ɗauki hukunci a hannunsa ba. Inda ya ɗauki hukunci a hannunsa, to wannan yana sa al'umma ta zamanto ba ta da tafiya a kan layi in kowa zai ɗauki doka a hannunsa. Domin lokacin da kake jin an ma laifi ka kashe wani ba tare da ka kai ma hukuma ba, to wani kuma yana da dangi, su kuma za su zo su cin maka su ma. So daga nan kenan yaƙin kisan kai zai shigo. Amma in an kai shi wajen hukuma, in hukuma bata hukunta shi ba, wannan ita da Allah. Shi yasa idan za a kama ɓarawo a kai wajen 'yan sanda su sake shi, to za su gamu da Allah. Kuma don kana ɗan sanda ba zai sa in daina magana ba. Ni ma in ka kama ni sai ka yadda za ka yi. Shi ne dole a gaya ma gaskiya. A kama masu laifi a kai maka, ku ta rubutu kuma ku sake. Da wannan Allah zai tambaye ku, kuma zai bi kadun al'umma, domin ku aka naɗa a matsayin tsare jinin mutane ko da dukiyarsu. So rashin tabbacin cewa kun bi shi ya fito da makami ya yi ƙoƙarin cin maku ko kuma yaya.
Saboda kaga wanda ya sara shi da ya kare kansa, a wajen kare kansa da aka sare shi har ya kashe ɓarawo, manzo Allah ya ce bai da komai, saboda wajen kare kansa ne. To amma ku cewa kuka yi kun bi shi kuma kun kama shi. To da kuka kama shi, da wanda ya kamata ku yi shine sai ku kai ma hukuma. Amma lokacin da kuka zo kamawa sai ya zaro makami, kuma lalle zai cin muku, zai iya kashe wani daga cikin ku, kuka tsaya kare kanku, to in a wannan halin ne ba ku da laifi. Amma in ya riga ya yi saranda, ya miƙa wuya, to yanzu saran wanda ya yi ma hukuma ce ya kamata ta hukunta shi da saran, ba ku ba, saboda ku ba a ba ku damar yin hukunci ba. So muna buƙatar bayanin yadda da kuka bi shi, yadda ta kasance tare da ku, sannan sai mu ba da amsa kuna da kafara ko ba ku da shi. Amma a yanzu ba mu da amsa, kuma dole za a yi haƙuri saboda haka muke. An gane? Akwai ma abin da in ka matsa sai mu ce a je wajen masana akan wannan dokar ko akan wannan abubuwa ɗin, saboda a samu tabbaci kafin a yi ma hukunci. Wannan shine abin da ya kamata. Don haka har yanzu ba ka yi bayanin da za mu iya samar da hukunci a kai ba, don haka muna jira. In Allah ya sa ka ji bayanin, to sai ka yi bayanin yadda aka yi, domin zai iya yiwa ka bi shi, da ka bi shi kuma kawai sai ya zaro wuƙa kuma ya yiwo kanka, to kai ma kuma sai ka ga cewa kare kanka za ka yi. Ya sha bamban da da ka bi shi watakila yana cewa da Allah ka yi haƙuri, ya sha bamban da wannan. Sannan duk da haka sai ka wuce kuma har kai iyakar da ya duka. Don malamai suna da saɓani akan wanda ya kashe ɓarawo ya za a masa, domin hukuncin ɓarawo ba kisa ba ne. To amma akan lura da hanyar da ya biye kisan, watakila kare kansa ne, saboda akwai hadisan su man qutila duna malihi fa huwa shahid, kaza da kaza da dai irin wannan. Akwai irin su yadu zalima, da wanda za ta shigo gidanka taimaka ta'addanci. Akwai ire-iren waɗannan. So muna son bayani. Za mu ci gaba bayan mun kaddamar da wannan sura jiya akan aya ta farko, insha Allah. Malam zai karanta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qad aflaha al-mu'minun. An buɗe surar da harafi wanda yake nuna ta haƙiƙi, wato shine qad, yana nuna haƙiƙa da tabbas. Haƙiƙatan muminai sun rabauta. Sun rabauta ba a nan gidan duniya ake wannan maganar rabautarsu ba, sun rabauta ne a gidan lahira. Duk mumini Allah ya ba da tabbacin anan ya rabauta. Rabautar da ya yi shi ne aflaha bil janna, ya rabauta da aljanna. Akwai su hadisai da suka zo suna da rauni, amma duk da haka za mu faɗi wasu daga ciki, saboda in ka ji su ko a wani gu hadisan suna da rauni. Kafin mu faɗo wasu sifofi na waɗannan almu'minuna da Allah ya ambata. Imam Ahmad ya fitar da hadisi wanda Umar ibn al-Khattabi ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin cewa annabi yana cewa kamar addu'a yake yi, amma Umar ya ce yana ba da labari ya ji manzon Allah ya ce annabi ya kasance idan wahayi ya sauko, idan nazala wahayu, idan wahayi ya sauko, yusma'u inda wajhihi, ana ji daga fiskar annabi sai a rinka jin wani abu Kadawiyin nahal, za a rinka jin kamar wani kukan ƙudan zuma idan wahayi ya zo. To, wata ruwayar kuma tana cewa idan wahayi ya zo, wato ana ganin annabi yakan faɗi magashiyan, kamar ya suma. A wani lokaci kuma akan ce wahayi idan ya zo, shi annabin ne yake jin kasilsilatul jars, kamar dai ana kunna ƙaran ƙararrawa a cikin kunnensa. So ka kaddara yanzu a sa ƙararrawa a kunnenka kuma a rinka danna ta tana ƙara, ba za ka ji daɗi ba ko? Sannan duka waɗannan ruwayoyin da aka zo da su, ba su ne nake magana ba su inganta ba. Abin da ya sa aka ruwayar da ake cewa ga dalilin da ya sa aka saukar da ayar, su ne suka zo da yawan rauni hadisan. Wannan yana nuna maka kenan lokacin da Allah yake so ya ilmantar da annabi, to ba a ba shi ilimi da sauƙi. Domin saboda za a ilmantar da shi da wahayi ya faɗi sumamme. Duk wanda kaga ya suma, ai ba daɗi ne ya sumar da shi. Kuma duk wanda za ka ga zufa tana tsatsafo masa, to ba daɗi ba ne ya saka shi jin wannan abu. Kuma duk wanda ake saka wani abu mai ƙara yana shiga cikin kunnensa, to ba jin daɗi ba ne. Ala ayyati halin, sai malamai suka tafi akan cewa lalle duka mai neman ilimi to ba zai same shi da sauƙi ba, tunda annabi ɗan gata ne a gurin Allah, ba wanda ya kai shi gata. Kuma in fada ne a wajen Allah, ba wanda ya kai annabi samun fada, ya fi kowa fada a wajen Ubangiji. Idan ɗaukaka ce da daraja, babu wanda ya kai shi. Amma ko ikra da ta sauka, an kama shi an matsa, wanda ana ce masa ikra, kai karatu. Daga ƙarshe yana cewa ma ana bi ƙari'in. Masu fassara wannan magana suka ce ma ana bi ƙari'in yana cewa ni ba mai karatu ba ne. Suka ce yana faɗan wannan kalmar domin ya samu ya kuɓuta daga wanda ya zo yake matsa shi yana cewa sai ya yi karatu. Saboda haka Jibrilu yana matsa shi yana cewa yi karatu, yana cewa ni ba mai karatu ba ne, saboda a sake shi ya kuɓuta saboda wahalar da ya sha. Sannan kuma ya fita zuwa gidansa, ya tafi kamar a rikice, domin ya je yana cewa a lulluɓe shi, a lulluɓe shi. Wannan matakai guda biyar dukkansu suna nuna maka lokacin da Allah yake son ya ba mu annabi ilimi, to baya samunsa da sauƙi. Kenan babu yadda za a yi yanzu kai ka zo kana neman ilimi sai ya zame maka da sauƙi. Ko dai jarrabawar ta zamanto maka daban-daban da irin yadda kowa yake neman ilimi. Kaga annabi dai an matsa shi ko ai kuma watakila da assignment da talauci na kuɗin makaranta da wane ne da za su dame ka, da ka yi assignment din a soke, duk dai sai ka yi ta samuwar irin waɗannan wahalhalu. In baka daure ba, ba za ka cin magaci ba, sai ka gudu. Shi yasa lalaci ba aikin ɗalibi ba ne. In dai ka yadda za ka yi karatu, kai ɗalibi ne, to lalaci ba naka ba ne. Dole ka jure, dole ka yi abun yadda ya kamata. To ana zaune a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ji ƙara daga fiskar manzo Allah kamar ƙudan zuma yana kaɗawa. So wannan wata alama ce, za a ji kamar zuma ce take wucewa shu haka. So wahayin kenan yake zuwa. Shi yasa mai mu'jizatul Qur'ani yake cewa da aka ce was sama'i wat tariq, sama ma'abociyar hanya, tafarki, wai tafarkin zuwan wahayi. Saboda sai annabi ya rinka jin kamar ana bugo waya, kamar ringing tone yana shiga.
Kuma yana ratsa kunne, saboda za a turo wata magana, kuma ita kanta maganar shaidar da Ubangiji ya mata ba magana ce kawai wanda ake jinta haka kawai ba. A'a, inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Ko daga jin saqilan, to wata magana ce mai nauyi. To abu mai nauyi kuma danna mai ɗaukansa yake. Don haka wannan shi ma a siffar maganar ana nuna maka babu sauƙi a ciki. To sai ce sai muka ji wannan ƙaran, fa makasna sa'atan, sai muka zauna wani ɗan lokaci. Fastaqbala al-qibla, sai kuma aka ga annabi ya fuskanci al-qibla. Wa rafa'a yadayhi, sai aka ga ya daga hannu, sai na cewa Allahumma zidna wa la tanqusna. Allah ƙara mana, kar ka tauye mana. Ka ƙara mana ya Allah, kar ka rage mana. Wa krimna, ka girmama mu, ka daraja mu, wala tuhinna, kada ka kaskantar da mu. Wa atina, ka ba mu, wala tuharrimna, kar ka haramta mana. Wa athirna wala tu'athir alaina, ka zaɓe mu, kada ka zaɓi wasu a kanmu. Ku ga waɗannan maganganu suna da girman ma'ana ko? Yalwata mana, kada ka kuntata mana. Sai aka ji annabi yana faɗin haka. To shikenan kowa dole ya shiru. An ji ƙarar wani abu haka, kuma an ga ya fuskanci alƙibla, kuma yana faɗan waɗannan addu'o'in, wato zidna wala tanqusna, ƙara mana, kar ka tauye mana, akrimna wala tuhinna, girmama mu, ka daraja mu, ka karrama mu, kar ka kaskantar da mu, ka ba mu, kar ka hana mu, shine wala tuharrimna. Ka zaɓe mu, kada ka zaɓar da wasu a kanmu. Ko buɗa mana, kar ka ƙuntata mana. Sai ya shiru a nan, sai kowa ya shiru. Sun maƙala, can sai annabi ya sake magana, ya ce laƙadi unzilat alayya ashara ayat. Ya ce an yi mun wahayi, an saukar mun da ayoyi guda 10. Su ne jiya muka karanta ko? To ga albishirin kawai da yake ciki, an saukar mun da ayoyi guda 10, man aqamahunna dakhala aljanna. Wanda ya tsaya da waɗannan ayoyin ya cika su, ya shiga aljanna. Dakhala aljanna fi'ili ne na madi, ba wai ya dukul janna zai shiga aljanna ba. Duk wanda ya tsaya da su ya ma shiga aljanna, an gama. Kamar yadda surar ita ma ta zo da sigar fi'ili na madi, aflaha almu'minun, aka ce mu'minai sun shiga aljanna. Zuwan harfin tahqiqi na qad shi yake tabbatar da cewa wannan al'amari ya ma afku, babu wani shakku kenan a gurin Allah. Saboda ai yanzu haka da muke magana, aljanna tana nan, ba nan gaba za a yi ta ba. Kuma yanzu nan da muke magana, wuta tana nan, ba nan gaba za a yi ta ba. Komai an gama, inama ana jiran mutuwarka da kuma tashin alkiyama. To wannan sai manzon Allah sun makara'a, sai manzon Allah ya karanta qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lidh-dhakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. Wannan su ne 10.
Ɗayar kawai ta biyo ne ta 11n da take ciki, ta zo ne don ta nuna maka mai za ka gada. Aka ce Firdausi za ka gada, shigewa aljanna. To wannan Sayyidina Umar ya ce na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan. To sai wasu hadisai su kuma da suka zo waɗanda suke da rauni, su ne kamar yadda Imamun Nasa'i ya faɗa, wato shi kuma tambaya yake ga kamar yadda ya ba da ruwayar, an karɓo ta ne daga Abi Imran, daga Zaid ibn, yake cewa kulna li Aisha, mun tambaye muka ce ma Aisha, wace ce kenan? Matar manzon Allah, ya ummal mu'minina, uwar mu'minai. Ko in kai mu'mini ne to mahaifiyarka ce ko? Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Duk matan annabi uwar kowane mumini ne. Ba dama ka aura, kuma dole kai ladabi na ɗa a matsayin uwa. Kaifa kana khuluqu rasulillah, ce ya ɗabi'un manzon Allah yake? Qalat, sai ta ce kana khuluqu rasulullah sallallahu alaihi wasallam alquran, fa qara'at qad aflaha almu'minun. Ɗabi'un annabi su ne alqur'ani, sai ta karanta wannan aya hatta intahat ila qawlihi ta'ala wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Sai ta iso nan. To wannan hadisin da za mu karanta na gaba yana da rauni, na gaba da shi yana da rauni, na gaba da shi yana da rauni, na gaba da shi ma yana da rauni. Shi kuma cewa yake daga Ka'abul Ahbar da Mujahid da Abil Aliya, ga abin da suke cewa lamma khalaqallahu jannata adnin, lokacin da Allah ya halicci aljannar zama, aljannar zama, zama kawai aiki a ciki, ba wani aiki da zai. In ka shiga aljanna wani aiki za ka yi? Kana aiki ne dama don ka samu mai kuɗi. Kana aiki don ka samu kuɗi ko don ka samu yadda za a yi karayu? Ma'aikaci ga ai ba kuɗi yake nema ba, da ya dai za a yi rayu kawai. Amma in kana son kuɗi, je kasuwa. Amma kana ma'aikaci ina wannan, sai dai kawai kana aiki don ya ka samu dai ka ɗan ci abinci. Ba kwanan nan ake ta rigima da gwamnonin ba akan 70,000? 70,000 ina zai kai ka? Ko zogen ka kake haka kawai zoge, an gane dai zoge ko? Ba ka da nauyin kowa, ba ka da uwa, ba ka da uba, ba ka da mata, ba ka da ɗa, ba ka da ƙani, ba ka da wa, kai kaɗai ne a duniya, ka ta koren ka haka kawai. A baka 70,000 a wata ba zai ishe ka ba a wannan zamani. Ko zai isa? Ba zai isa ba. To kawai sai dai kai aiki dan ka yi mai yau, amma in dai tsammanin kuɗi kake, tafi kasuwa. Na ga in kana aiki kawai ka tsaya dai a matsayin ka kawai na wanda za a samu a ci da kyar, don nan ma da kyar ne. Ka yi haƙuri, duk da cewa kuna da maitar aikin gwamnati, kowa ya tashi zai ce aikin gwamnati yake so, amma dai ga yadda aikin yake a irin wannan ƙasar. Kuma yanzu ba a kansa muke magana ba. Yawa, lokacin da Allah ya halicci aljanna ta zama, wa gharasaha bi yadihi, ya daddasa mata abubuwa na kyawu da ƙawa, aka yi mata lib-lib, aka yi mata fadamomi, aka yi mata wane ne, ƙoramu, komai da komai. Wa qala laha, ruwayar sai ta ce sai Allah ya ce ma aljanna takallami, ki yi magana. Na bisa kudurar Ubangiji ya isa ya ce aljanna ta yi magana, kuma dole ta yi. Tunda ai mun ga inda Allah ya ce ma sama da ƙasa bayan ya halitta su, qalata ataina ta'i'i, ko yawa itiya qau'an, Allah ya ba su umarni ya ce ku zo. Tun ana gane juna kenan ko ana matsayin biyayya, ko kuma mu tilasta muku ku yi tafiya. Qala ataina ta'i'i, suka ce a mun zo a matsayin masu da'a, ba wani rigima a ciki. To kaga kenan Allah zai ba da umarni, duk da cewa wannan hadisin an saka shi matsayin babin da bai inganta ba. An gane ko? Ya ce mata ta yi magana saboda kyawunta da siffar da aka mata, da lambuna da ni'imomi da mata da giya da duk abin da ka sani na jin daɗi an tanada komai. An kuma kewaye ta da bishiyoyi saboda su ƙara mata ado. Ya ce ki yi magana da kyawun nan da komai, aljanna ga kyau, ga sha'awa, ga komai, ga abin jin daɗi, ki yi magana, me za ki ce tunda Allah ya yi ki da kyau haka? Shine sai ta ce qad aflahal mu'minun, mu'minai sun rabauta inda sun shigo ne, saboda daɗi da kyau da komai. An gane? Kuna gasa akan wata yarinya jajajir da ita ko? Kaga wani zai gyara zama, kar ka gyara, zauna yadda kake, wallahi ba wani abu a ciki. Yana son ya gyara zama. Kuku 10 ne, kowa gasa yake, sai kawai ga kunan rus a tsaye a gabanta, sai ta ce kai ne. To ya za a yi? Kayi kaye kenan ko? Yanzu mutanen duniya, aljanna ba ta zaɓi kowa ba, sai ta zaɓi muminai. Amma akwai mutane da yawa, akwai munafukai, akwai fasikai, akwai kafirai, akwai mulhidai, akwai wa dukkan su suna nan a duniya. Sai aljanna ta ce ba wanda suka rabauta sai muminai. Muminai aka zaba, ku kuka jefa ƙuri'a kuma ku aka zaba. Ya kai ku gode ma Allah ko? Alhamdulillah. Duk da cewa hadisin ana ta maganganu a kansa. A wata ruwayar kuma daga Abi Sa'id, khalaqallahu aljanna, Allah ya halitta aljanna ne labinatan min zahabin wa labinatan min fidda. Sai ya zamanto da abin da aka gina aljanna, ɓangaren wasu tubalan ko block ɗin da aka gina na zinare ne, block ɗin zinare. Wani ɓangaren kuma aka ce block ne amma na azurfa. Ko da yake wasu malamai sun rinjayar da cewa wannan gidan azurfan gida ne da hutu, gida ne wanda mutum yake fita kawai ya bar gidansa ya zagaya, kamar da yadda mutane suke da guest house a wannan rayuwar. Saboda an ce waliman khafa maqama rabbihi jannatan, yana da aljanna guda biyu. To aka ce gidan hutu, guest house, zin abin nan wato block ɗinsa na azurfa ne. Gidan zama da iyalai block ɗinsa na zinariya ne. Ina ga ko masu guest house ai ba sa iya gyara shi ya kai gidan da suke kwana ko? Da kayan alatu da duk abubuwa ana yi masa? Waye ne mai guest house a nan? Ko babu? A'a. Ba su shigo ba masu shi. Waye ce maka suna waje? Wannan kai ka faɗa ne. Amma dai ba su iso ba kawai. Amin. Sai ya ce ya yi mata wannan kuma ya faɗaɗa ta ta zamanto wato ta girma, aka saka mata haske da komai. Sai aka ce mata takallami, ki magana. Nan ma sai ta ce kad aflahal mu'minun.
Muminai sun rabauta da ita. Fadakhalat hal mala'ika, sai mala'iku suka shiga, suka yi rawun, aka shiga aka kewaya, aka ga irin yadda Ubangiji ya aljanna. Faqalat, sai mala'iku da suka fito suka ce, duba laki manzilan lil mu'min, madalla da ke aljanna, madalla da kika zama masaukin mumini, makomar mumini. Duk wannan muna yi saboda ka kwadaitu, kuma ba za a samu wannan abun fa da sauƙi ba wallahi, sai da aiki. In kai ta girgiza kai ba ka aiki, ba zai ma amfani ba. Kana haka ba zai yi ba, aiki za ka yi wallahi. An fahimta? Wata ruwayar ita ma haka ne, wadda take da rauni, ita ma haka ne. An kewaye aljanna da katangar zinari, aka cuɗanya shi zinarin, aka kwaɓa shi, aka yi ginin da almisk, hitamuhu misk, haka aka yi shi. Sai aka ce mata ta yi magana, ta ce kadi aflaha almu'minu har yanzu. Fakalatil mala'ika, mala'iku suka ce duba madalla da aljanna da ta zama masaukin masu imani. A wani hadisin shi ma da ya zo haka ne, lamma khalaqallahu jannata adinin, shi ma abin da ya faɗi kenan. Na ƙarshe shi ne sai aka kawo ruwaya wadda ita kuma an sha karanta ta, cewa a cikin aljanna akwai abin da mala uzunun ra'at wala uzunun sami'at wala ainun ra'at wala wane ne kaza da kaza. A aljanna akwai abin da kunne bata taɓa ji ba, akwai abin da idanu bai gani ba, bai taɓa ganinsa ba, akwai abin da bai taɓa faɗawa a tunanin ɗan adam ba. To yanzu ya za a yi bayanin aljanna a ce an ƙare bayanin ta? Ba zai yi ba. Dama bayanin mai bayani shine abin da ya jiyo daga malamai. Bayanin mai bayani shine abin da ya gani da idanu. Bayanin mai bayani shine abin da zuciya ta yi tunani. To duka ya fi ƙarfinka. A nan ne wasu malamai suka ce to lallai fa aljanna, wasu ayoyin Alƙur'ani ba za su iya fassaruwa ba a nan duniya, sai an je lahira za a gamsu ra'ayil aini. Da duk bayanin mai bayani bai kai ya maka su ba. To wannan sifa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata ta al-mu'minun, ai kalma ce wadda aka kago ta daga iman, ko? Daga nan aka samu sunan, an samu iman, aka samu mu'min mai imani, aka samu yu'minu wadda ya imani, aka samu kai imani. Wannan sifa ce wadda Allah ya ambata. Me sifar mumini yanzu? Tunda duk nan kowa yadda surar da su take magana, ko? Kowa yadda ai surar cewa da shi take magana, ko? Ko akwai wanda bai yadda cewa surar tana magana da shi ba? Da kai take magana, ko? Ah, kana da shakku ne? Sai ka ce kai ma dan aljanna ne, ai kana tsammani, kyakkyawan zaton da kake, kana da tsammani. To me siffar ka da Allah yake son ka siffantu a rayuwa domin ka zama ka cike wannan gurbin? Allah da ya ambaci sifofi da yawa a cikin Alkur'ani na sifofin muminai.
Wani gurin ya ambace su da cewa suna jin tsoron Allah. Wani gurin ya ambace su da suna sadar da umarnin Allah. Wani gurin ya ambace su da suna hannuwa daga abin da Allah ya hana. Wani gurin ya ambace su da suna yi ma Allah da manzonsa da'a. Yanzu kana hannuwa daga abin da Allah ya hana? Ya kamar aka yi shiru haka. Ko a wajen cewa an umurce ka da kai kaza, mai annabi ya ce? Fa'tu minhu mastata'at. Abinda muka maka umurni ka zo da shi gwargwadon hali, saboda Allah bai sanya matsa maka abin da ya wuce ƙarfin halinka. Amma a wajen hani bai yi irin wannan maganar ba. Wa ma nahaitukum anhu fantahu. Abinda na hane ku kawai ku hannu. Ba maganar wai ka hannu da gwargwadon hali. Yanzu kuma za ka yi sabo ka ce larura ce? To ina siffarka ta imani? Na'am. Kama akwai tambaya fa ko? An yadda cewa saboda sauƙi abin da aka umurce ka ka zo da shi gwargwadon hali. An ce wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya tsaye kuna kaskantar da kai in za ku yi sallah. To wannan tsayuwar ma ba kowa yake tsayuwa ya kaskantar da kai ba. Don wani ko sahu aka ce masa ya gyara ba zai gyara ba, saboda tsabar girman kai. Akwai wanda in ka ce masa ya shiga sahu ba zai shiga ba. A nan ake ta kawo mana complain, ana huɗuba ma mutane suna chatting. Ko? To yanzu wannan abun da ka zo da shi, shi ma mastata'tum ne. Yanzu da Allah ba za ka iya daina chatting ba? Kuma yanzu aka ce ka shiga sahu, ba za ka iya shiga sahu ba? Saboda haka ka ƙi shiga sahu saboda an ce mastata'tum, ba za ka iya shiga sahu ba? Na? Ba za ka iya shiga ba? Yanzu wannan wani kaya ne da shi ma ba za ka iya yin sa ba? To bayan ka ƙi shiga sahun kuma an zo an yi kabbara, kana tuna budurwarka a cikin sallar fa da kake ma Ubangiji, kana tuna shagonka, shi ma yanzu wannan mastata'tum ne, ba za ka daina shi ba? Kana tuna matarka, kana tuna kwangilarka, kuma kana tuna 2027 za ka ci zaɓe ko ba za ka ci ba? Diddiga tunane-tunane iri daban-daban. Yanzu duk waɗannan mastata'tum ne. Mai Ahalari ya yi wata magana tana ba da tsoro. Wal mu'min, mumini idan ya shiga sallah, fa farriq qalbahu, zai wofantar da zuciyarsa ne gaba ɗaya akan al'amarin duniya. Ya jama'a, yanzu idan sallolinmu da muke yi, in ba rahamar Ubangiji ba, tunda ya ce dole ka tsaya ka yi wannan sallar danni kuma ka cire duniyar a ciki. Yanzu idan Allah ya sa ka'idar ya ce duk wanda ya zo sallah sai ya tuno wani abu ba ni ba, ba zan karɓa ba, ya za a yi? Muna ji muna kallo fa, a cikin mun nan da kyar a samu waɗanda za su shiga aljanna. Wallahi. Ka zo ka ce Allahu akbar, kar ka tuna kowa sai Allah. In ku ka kuskura ka tuno wani, to ba zan karɓa ba. Za ka shiga? To kaga da kanka ma ka ce ba za ka shiga ba. Da kanka yanzu ka ce ba ina da kanka. To tunda ko haka lamarin yake, da kanka ma za ka yi ma kanka wannan hukuncin. To idan ka tuno wani, yana da kyau ka ɗabbaka wannan hukuncin a kanka. Ko za ka sake wata walawalar kuma du? Na? To irin wannan abubuwa su suke sa manzo Allah daga ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ce astaghfirullah. Saboda kenan a cikin sallar ma fa laifi kai kenan. Shi yasa wani hadisi shi kuma da ya zo yake ba da tsoro, ya ce rubba musallin la khaira fi.
Ya ce da yawa masallata in ka tara su ba alheri a cikinsu. Subhanallah, Allah ka tsare mu. Ya ce da yawa, rubba musallin, da yawa masallata, Annabi ya ce wallahi ba alheri a cikinsu da yawa. To ya za a yi ka kuɓutar da kanka? Wannan magana ce mai ba da tsoro, magana ce wadda ya kamata ka ji tausayin kanka. Wai har in an ce ka yi istighfari sai ka fara tunanin to me kai? To a cikin sallar ma tukunna ake maganar, ba wai wancan aikin sabon ba tukunna wanda aka ce fantahu, sabon ma da aka ce ku hannu din gaba ɗaya tukunna ba shi ake magana ba yanzu. Da'ar ka shigo yi ma Allah, yanzu ka zo ka yi ma Allah da'a ne, amma ga abin da yake faruwa a cikin aikin ka na yi ma Allah da'a, ka raba kafa guda biyu. Don haka kuma sallar nan idan ka ɗauke ta minti nawa ake? Na minti 5 ko 6 an gama yawanci. Wannan ma masu ɗan ja kenan wanda ana musu gunaguni sun cika tsawaitawa. To shikenan yanzu mu ƙara su zama minti 7, ko kuma kai ba ta ma minti 10. To 10 sau 5 nawa ne? Shine sallolinka guda 5 ne. 10 sau 5 a cikin awa 24 kenan minti nawa ka ɗauka ma Allah? Minti 50. To saura awa 23 da minti 10. Su kuma in ba a yi sa'a ba, tunda ba a masallaci kake ba, watakila duk sako kake. Ka je can ka yi gulma, ka je can ka zagi wancan, ka je can ka ci mutuncin wancan, ka je can ka danne haƙƙin wannan a tsakanin waɗannan awoyin. So a ɗauki mintinka 50 sai a baza su cikin awoyinka 23 da minti 10 wadda kai ta yawo a gari kana zagin mutane. Ta ina za ka shiga aljanna? A kai makanka hisabi. Haka ne ko ba haka ba? Kai makanka wannan hisabin. To shikenan, bar awa 23 da minti 10 ajiye su, su ka ajiye su a gefe. Waɗannan minti 50 da muka yi da kai, na ce kar ka tuna kowa, me yasa ka tuna wani a cikinsu? Minti 50 ɗin ma ba za ka iya bani ba? Ni kaɗai ka zama ni kake tunawa, in ji Allah, ba za ka iya ba? Minti 50 ɗin ba za ka iya bani ba? Yanzu idan ka zo ma gabana, ni karan kaina ba ka iya tuna ni complete a cikin minti 10, sai ka tuna budurwarka, ko sai ka tuno matarka, ko sai ka tuno kwangilarka, ko kuma sai ka tuno abin da ka sa a gaba ko 2027 ko wani abu mai kama da haka, sai ka tuno. Idan Allah ya ce ka tafi da minti 10 ka wurin wanda kake da tunani, tunda ka tuna shi, ka ambace shi, ka tuno shi a cikin sallah, ya baka lada, ya za ka yi? Ya za ka yi? Ya jama'a, akwai matsala ko babu matsala? Ga wani yana kiran sallah kuma ba mu san kowace sallah ba ce. Yana kiran sallah ko magariba dai ba ta yi ba, to kuma gashi yana kiran sallah da waya. Wani irin alam kasa kai? Bari mu ajiye mu dawo. Yanzu ko a cikin sallar ma haka zaka mana? Maganar gaskiya ne ai. A cikin masallaci kake jin ake wannan, kuma an tada sallah, liman yana karatu, ko ba ai? Saboda taurin kan ɗan adam. Kuma da liman zai kallo ya ce jama'a kowa ya kashe wayarsa kafin ya kabbar haram, kana ji kuma ba za ka kashe ba. Wannan ta'annuti da kake ma Ubangiji, ya za a yi? Kaga wannan wata gaba ce wadda Allah fa ya sake nuna mana fa. Shi yasa wayan nan ta buga ta kira sallah dan a masal dan yanzu shi yana ganin wata ibada yake aiko, ko ba haka ba ne? Amma kuma a cikin masallaci mutane suna sallah ake kunna irin waɗannan wayoyin. To wannan mai ɗan dama dama kenan, wanda ya kawar da mutane daga wajen Ubangiji, amma ya zo da sunan Allah. Don dole sai ka manta da karatu ko ka koma dai kana tunanin wani abu. Wani kuma garaya ya saka a wayarsa, shi ba ma Allahu akbar din ya sa ba, garaya ce da disco da wasu waƙe-waƙe. Kuma in ka kuskura wai dan nasiha ka ce masa a kashe waya, malam me yasa ka kunna? To zai fice ce maka ba zai ma dawo masallacin ba gobe.
Haka ne, sun ce haka za ka ga wasu yara mana, wallahi ni ba zan je masallacin ba. Jama'a, dan Allah da Annabi, idan Allah da irin abin da muke yi zai hukunta mu, waye dan aljannar? Ku faɗa, akwai magana. Ai yanzu qad aflaha almu'minuna. Idan Allah da irin waɗannan ayyukan zai kalle mu kuma ya hukunta mu, ka gaya mun ɗan aljannar. Minti 50 a wuni da kwana, ka cinye awa 23 da minti 10 a shargallenka. Wannan minti 50 ɗin da za ka yi ma Allah sallar, su ma baka tara hankalinka a kansu ba. Kuma a gefe guda ka yarda cewa wannan sallar ita ce a azamul ibadat. Duk wata ibada da ka sani wanda kake yi, ita ce tafi komai girma. To wacce tafi komai girman ita kai ma wannan aikin, ina kuma waɗanda suke ba su kai wannan girma ba? Shi yasa Annabi ya ce duk wanda kaga ya tozarta sallah, to wallahi sauran ayyukansa sun fi sallar tozarta. In kaga kana sallah gub gub gub, to ba wani abu a duniya wanda Allah ya ɗora maka wanda kake iya cika shi, domin ka tozarta sallah, duk sauran ayyukanka sun fi sallar tozarta. Haka Annabi ya ce. To saboda haka ya jama'a, wannan gabar da aljanna take ce maka madalla da kai a matsayinka na mumin, to lalle ne kowa ya shiga taitayinsa. Saboda haka maganin abun da za ka yi, sai ka yi ta yawanta tuba, saboda zuciyarka ba ta iya tsayawa akan abu ɗaya. Ita zuciya haka Allah ya yi ta. Manzo Allah ya ce zuciya ta fi ruwan tukunya da aka zuba a tukunya aka ɗora a wuta yana tafarfasa. Ruwan da yake tafarfasa baya iya tsayawa godiya, wutsul-wutsul yake ta yi a cikin tukunyar. To haka zuciya take. Mafiya rinjayen wasu zukata tuni sun bar Allah, wutsul-wutsul sun ya sa sun juya sun bar Allah a cikin tunaninsu. Yadda kaga ruwan nan yana juyawa, haka ko Allah ma baya juyawa a cikin zukatan, ballanta nasu tuno shi. Waɗannan su ne gafilu, wanda zai ɗaga kansa sama ya kalli sama saboda wani abu da ya dame shi ya ruga ashar, bai yi tasbihi ba. Wanda in ka kalli sama ya kamata ka yi subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah mahaliccin wannan. Akwai wanda kawai in ya ci arzikin Ubangiji ya ƙoshi, ya ci tuwo ko da nama ya ƙoshi, sai ya kora ihu kawai. Amma dabba, akuya ta gidan kunnan, akuyar gidan kunnan, da za ta ci dusa ta ƙoshi, in ta kwanta tasbihi take ba Allah, amma ta fi ka ai, kai da baka yi. Ba ta fi ka ba? Ba fa nuna ka muke ba. Amma tunda za ta ci arzikin Allah kuma ta yi masa tasbihi ta kwanta, kai kuma ka ci arzikin Ubangiji ka ƙoshi, ka yi ihu, ka yi kururuwa, kuma ka nemo 'yar gagara ka yi zina da ita. Da kai da dabba a wajen Allah in biyayya ce, wane ne fi wani? Dabba. Kuma gashi ka ƙoshi, ranar layya kai bayan kaka za a yi ba, ka tara nama a banza, ba wanda zai ci naman. Gara rago in ya ƙoshi ya yi tasbihi, ya yi tasbihi, amma za a yanka shi a layya kuma a amfana da shi, amma kai ba za a amfana da kai ba. Shi yasa wani hadisi yake cewa Allah ya ce ina mamakin mutum in saukar masa da arziki ya ci, amma bana ganin alherinsa yana hawowa. Na sauko da arzikin ya ci ya ƙoshi, amma ban ga ɗa'arsa ta hawo sama ba. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Babu shi, ba a ganin ko kalmomi masu kyau ba sa hawa wajen Ubangiji. Ashar yake yi da zagin mutane da gulma da annabimanci kawai shi yasa a gaba. Sannan amalu salih babu, ballantana ya hawa gumu. Shi yasa Allah ya ce ka cuce ni. Yanzu idan Allah ya ce maka ka cuce shi, ya za a yi? Ya ce ka cutar da ni wallahi da wannan halin naka. Jama'a, sai mu gyara. Wallahi babu abin da zai fitar da mu. Annabi, ka ji tsoron Allah. Duk yadda Annabi ya kai da girma da daraja da komai, amma Allah ya kira shi ya ce ya ayyuhan nabi. Sura ce fa, Sura guda, farkon ayata, ya ayyuhan nabi ittaqillah. Amma kai yanzu da wani zai ce maka ji tsoron Allah, sai ka tsaya kana ta jaya, kana cewa ni za ka gaya ma in ji tsoron Allah? Ina yi raini ne, wai an rena ka. Kai, wallahi ka kiyaye kanka. Shi yasa ina jin tsoron wata aya wanda ta sa wani sahabi kusan kwana yana kuka, kwana kusan yana kuka, kuma gargarar mutuwa ta zo masa. Aka gayyato wani na kusa da shi, abokinsa kud da kud. Kaga wani waya zai je ya buga, duk da wannan maganar da muke, sai na ma magana wallahi, saboda ka gyara wayar ka tafi abin da muke fara. Shine magana. Kuma sauri yake ya amsa, baya sauri ya ji maganar da za mu fara. A wannan tawili kenan. Aka ɗauko wani na kusa da shi kud da kud, aboki, aka ce ya zo ya rarrashe shi ya daina kuka. To da ya zo shi ma ya fara faɗa masa magana, sai aka ji dukkan su biyun suna ta kuka. Sai aka ce, to me ya faru? Ya ce wallahi abin da yake jin tsoro, wa badalahum ma lam yakunu yahtasibun. Ya ce wannan ayar ita nake tsaye a kanta, ina karatu ba da lafiya kuma ga mutuwa. Ya ce ina jin tsoron Allah ya ce in an shiga lahira zai bayyana mana abin da ba shi muke tsammani ba. Ya ce to ban san wani abu ne zai bayyana mun ba, sai fashe da kuka. Yanzu ka zauna kana wannan, ka taɓa wannan irin wannan tunani, zai bayyana maka a lahira abin da baka tsammani. Wataƙila ka kasa haura siradi. Wataƙila ma duk ayyukan da kai ba a karɓa ba. Ka yi kuka da kanka. Allah ka ba mu dacewa. Allah ka yafe mana. Allah ka yi mana afuwa. Za mu tashi a nan saboda lokaci ya karatu, sai kuma gobe ma ɗora insha Allah. Ba mu da abin da za mu zana wani, ba mu yi komai ba ai. Akwai jana'iza har ta mutum biyu aka ce ko? Mazaje ne? To, Allah ya gafarta musu. Wanda ba su da alwala su yi alwala, wanda suke da alwala kuma to sai su jira, bari mu yi addu'a. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Annabi ya ce ka ɗaga hannu in ana addu'a, don Allah yana jin kunyar ba zai sama kowa ba. In kuma kana ganin ba za ka ɗaga ba, to shikenan, sai ka riƙe hannayenka. In ya ga dama Allah ya riƙe kayansa. A ai mana. اللهم إنا نسألك الجنة قد جكم وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم يسر أمورنا ولا تعسر علينا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل صيامنا وتقبل ركوعنا وقراءتنا وسجودنا ودعاءنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.